Ko sunan wa'ansu, ko ya ga tana magana da wasu ne ko menene a wata anguwa wanda yake anguwa ba nisa take da ita ba.
Ƙawayenta ne suka ɗauke suka je wannan wajen shan barasa.
Yawa, haka zalika yaron ya haka kuma ya kashe yarinyar nan, ya kakkafa mata wuka da sauransu, haka ya kashe ta. To yanzu irin wannan yaron na idan dan manya ne ko kuma dan kaza ne ko kuma kaza kaza, wani mataki me aka yi, me za a yi mashi, ko kuma wani irin mataki za a ɗauka kan shi? Kamin shi suna nan da yawa wa'anda shekara da shekaru suna yi har zuwa yanzu, wani hukunci? Kullum ina maganan cewar ba Kamaru kadai ba, matsalolin ƙasashen mu Afirka rashin hukunta masu laifi da rashin ɗaukan matakin rigakafi akan ainihin wato abubuwan da suke faruwa, shi yasa kullum laifi, masu laifi ba sa daina yin laifi. Kowa yana yin abin da ya ga dama kara zube saboda babu hukunci, babu doka. Yau a ƙasashen da suka ci gaba a duniya za ku ga ai wallahi kowa ma tsoron laifi yake yi. Yau misali mu ɗauka irin North Korea ko Arewa, Korea ta Arewa. Yau ko aski irin na shugaban ƙasa kai ka shiga uku, mutu kaski
hukuncin kisa ne. Irin na ɗiyar shugaban
ƙasa. Ko irin na kaza, ko irin na kaza, ko irin na kaza. Yau a ƙasan Koriya ta Arewa yau baka isa in aka ce abu kaza ne, abu kaza ne. Shekaran jiya nake gani an kama wasu mata uku a ƙasan Indiya, an yanke musu hukuncin shekara nawa, an hukunta su. Wai laifin me suka yi? Matan musulmai ne, wai sun ci naman saniya, wai sun yanka, wai sun ci, sun dafa naman saniya sun ci. Shine kawai Shine kawai laifinsu, shine kawai laifinsu, sun ci naman allansu, shine kawai laifinsu, an yanke musu hukunci shekara da shekaru.
Abin bauta ne.
To yau idan kuka duba kuka ga akwai a Amerika wata kotu wani lokaci na ga ta yanke ma wani hukunci wai saboda ya kashe mage, kuliya, wai ya kashe kuliya. Shi kuma ya ce wai kuliya wai ɓanna ta yi mashi, a bisa kuskure ya kashe ta, kuma an yanke mai hukuncin ɗaurin shekaru a gidan yari. Akwai wanda aka ɗaure akan cewar ya kashe kare a wata ƙasa a ƙasashen Turai nan. Akwai wanda aka yi kaza kaza duka. Wato idan kuka duba kuka ga irin shari'un manyan ƙasashen Turai ko kuma ƙasashen da suka ci gaba, a irin abin da suka yanke hukunci, a irin yadda suka yanke hukunci, dole ne ita ma dabba, zamanin mulkin Sayyidina Umar ai yana dabbobi ma ana ba su haƙƙin su, su kuliya da karnuka ana ba su haƙƙin su. Amma me yasa mu a ƙasashen mu na Afirka, wannan ma fa wai dabbobi ne a can, amma mu yanzu a ƙasashen mu a Afirka, mu dabbobin da suke a ƙasashen Turai sun fi mu daraja a wajen shugabannin mu a ƙasashen mu a Afirka, saboda ba mu da daraja, ba a ɗaukan doka akan masu laifi, ba a kaza, ba a kaza, mutane kashe su ake a banza a wofi. Duk wanda aka kashe kawai ta sha da shi. Shi yasa saboda haka ni ina da ra'ayin cewar duk wani inda kana kasan Afirka, to kar ka zauna haka, ka zamanto ko da lokaci a cikin shiri. In wani ya zo kashe ka, ka fara kashe shi kamin ya kashe ka, domin muddin ka sake ya kashe ka ko kuma ya raunata ka, ya illata ka, to ya kashe banza, ya raunata banza. Daga ƙarshe a zo in kai musulmi ne ya raunata ka kana asibiti, a zo ana ta haɗa fi sabilillahi a masallatai. In kai kirista ne, a zo ana ta haɗa fi sabilillahi a cocuna. In wannan ma in ka samu wanda suka haɗa ma fi sabilillahi, wani kuma kawai za a je a yadda shi a asibitin din kawai shikenan, ba wanda zai ɗauki mataki a kai, ba wanda zai tsaya, gwamnati ba za ta tsaya, human right da sauransu na ƙarya wanda suke a ƙasashen mu a Afirka, wanda yake ba su da wani amfani sai surutu. Human right mu a Afirka, ga inda human right suke a ƙasashen Turai nan, wallahi ko dabba aka taka haƙƙinta, wallahi sun bi mata haƙƙinta. Amma human right ɗin mu a Afirka matsorata ne, ba za su iya yin komai ba a kai. Saboda haka za ga ko mu a ƙasashen mu a Afirka na za ga wallahi mutum da yana shiga matsala, ana raunata shi ko ana yin kaza da shi, za ku ga kawai shikenan ya zama to ya zama abun tausayi. Yanzu wanda ake kashe ma 'ya'ya da wanda ake kashe ma kaza kaza, me aka yi masu, me suka me wani mataki aka ɗauka a kansu, wani hukunci aka ɗauka a kansu? Rashin hukunta masu laifi a ƙasashen mu shine yake kawo yawan ci gaban, yawan ƙaruwan
laifukan sassauci a yayin hukunta shi din.
Wato ba ina gaya maku cewar ni a na wajen A wajen wanda aka tabbatar da cin zarafi ko kuma kisa a wajen laifi, an tabbatar da laifi, ai babu maganar sassauci a wannan wajen din. Kuma duk wanda in aka yi sassaucin ma, ai ba yi gaskiya ba, domin a ƙasashen da suka ci gaba ba a wannan sassaucin din. Daidai wa man fa'ala fila, abun da kai shi za a yi maka, daidai abun da kai shi ne za a yi maka. Me yasa mu a ƙasashen mu ba yin irin wannan abu, irin wannan hukuncin din? Za ka ga gashi nan muna da alƙalai da yanzu alƙalan mu sun zama makwaɗaita, sun zama 'yan cin hanci da rashawa, sun zama azzalumai su kansu. Da yawa alƙalan da muke da su a ƙasashen mu, ba Kamaru kawai ba, ƙasashen mu, yawanci ƙasashen mu Afirka, abin da ake fuskanta kenan a Najeriya. Yawanci ƙasashen mu Afirka, mafi akasari alƙalan mu sun zama 'yan cin hanci da rashawa, sun zama azzalumai, sun zamanto cewar middin suna la'akari ga waye, wane ne aka kawo shari'a a gaba, aka kawo shari'ansa a gabansu, wane ne dan wane ne, jika wane ne, dan gidan wane ne, wane ne talaka ne ko mai wane ne aka kawo a gabansu. Da a nan matsayinka da darajanka yadda aka kawo ka gabansu, a matsayin darajan da wannan matsayin shari'an da za a yi maka. Mafi akasari ba sa bin ka'ida, sai kuma munafukai da mai ake kira wato makwaɗaita da kuma 'yan son rai. Lauyoyin da muke da su a ƙasashenmu, ba mu da lauyoyi a ƙasashenmu Afirka. Mafi akasarin masu gaskiya ɗin wanda suke maganan human rights da sauransu, wanda suke tashi su tsaya, mafi akasarin mu ƙananan lauyoyi.
Domin daga cikin lauyoyin akwai masu fafutuka.
Akwai, shine nake gaya maki, mafi akasari ba ma wasu su ma ƙwararrun manyan lauyoyi ne ba ma, ba za ki ji mafi akasari wai wanda ake kiransu da matsayin court SAN, lauya mai matsayin SAN, za ki ga wai sun zama ainihin sun tayi suna fafutuka human right, ba su da yawa, 'yan kalilan ne. Mafi akasari wa'anda suka fi yawan ɗin za ki gani wato wa'anda ainihin wato ƙananan lauyoyi ne, wa'anda ba su kai wannan matsayin ɗin ba. Amma masu matsayin SAN ɗin nan, mafi akasari an gama sayen su, an saye su, ba su da wani amfani. Za ki ga lauya ya zo ya tsaya a kotu, ya saki layi na kaza, ya kama layi na kaza, ya ɗauko constitution da kundin tsarin mulkin Najeriya, sai ƙarya. Kuma ya san cewar ƙarya yake karewa, ya san cewar shi kansa abin da yake kare wannan abin da yake faɗa ba gaskiya bane. Yes, dokokin ƙasashen mu sun ba da dama mai laifi ma ya kasance, shi yasa a kotunan mu akwai safaya lauya, akwai lauyoyin da suke nan safaya ne, wanda yake su ma su ba sa ma zama a kujerun da lauyoyi masu shari'a suke zama. Su a ko a ina hannun, ina ga ta hannun dama ne ko a ta hannun dama suke zama na ainihin wato alƙalai wa'anda suna sauraro. Amma mai laifin aka kawo mai laifi, idan ba yi da lauya, in yana da ƙarfin lauya, ga lauya, zai ɗauki lauya a nan take a wannan shari'ar ne. Haka zalika idan ainihin wato ma ba zai iya ɗaukar lauya, yana buƙatar lauya, dole ne doka ta ba da dama gwamnati ta ɗauka mashi lauya ko a bashi lauya a gwamnatance. To wannan duka kan ƙa'ida ne a ɓangaren shari'a. To mecece matsalar? Ai lauya ba zai tilasta ma alƙali dole yanke hukuncin da bai dace ba. Alƙali, a matsayinka na alƙali, lauyoyi guda biyu surutansu ne kawai za su yi. Suna gama surutansu, kai hujjojin da aka gabatar a gabanka, ku alƙalai da shi za ku yi amfani ku yanke hukunci. Amma mafi akasari alƙalanmu a ƙarƙashin gwamnati suke. Mafi akasari ana magana independent, alƙalai masu zaman kansu. Mafi akasari alƙalanmu ɗin ba masu zaman kansu ne, a ƙarƙashin gwamnati suke, kuma da umarnin ainihin gwamnati suke. Yau a ƙasashen mu Afirka, in kana da relation, kana da manyan mutane, ko kana da kuɗi, kana da kaza, kana yin abin da ka ga dama, ka aikata laifin da ka ga dama, ba uban da zai yi maka hukunci ko wani abu. To ba yanda za a ce a ɗauki mataki akan irin wannan masu laifi, masu cin zarafi. Ai da yawa gashi nan a ƙasashen mu a Najeriya, matan ma suna cin zarafin maza, matan ma suna kashe mazan, matan ma suna yin kaza mazan. Wani hukunci aka ɗauka kan matan ne? Matan da ake kashewa, mazan suke kashewa, suke ma ƙananan yara fyaɗe, suke kashe ƙananan yara ne, wani hukunci aka ɗauka kansu? Ba zai taɓa ƙarewa ba middin ba a hukunta masu irin wannan laifuffukan ne. To laifuffukan ba za a taɓa barin su ba. Bari in gaya muku, shi yasa ni a kullum kullum nake faɗan cewa kowa ko a ina mutum yake ya zamanto a cikin shiri. Ba wani ɗan iska, wani ɓarawo ko wani bandit da zai zo wai yayi maka abubuwa, wai kai don kana jin tsoro kar a kama ka, kar ka kashe ɓarawo ko kar ka yi kaza a kai a kama ka. Wallahi gwanda kai a kama ka, je ka ci da a kashe ka a
fursuna banza. Me yasa ma wato mun san cewa a baya Yana da wahala ka ji an yi cin zarafi ko kuma an kashe yara ko kuma an yi musu wato fyaɗe da sauransu. Mai yasa a halin yanzu wannan lamarin ya yawaita, musamman a nan nahiyar Afirka?
Ya yawaita a yanzu, shi yasa ai a da akwai hukunci. Shugabanninmu a da, kai ku zauna ku duba ma ku ga ko zamanin mulkin Ahidjo ai ba ɗaya bane da yanzu. Ai zamanin mulkin Ahidjo wato ana hukunci yadda ya dace. Kai ko mulkin shi kansa Paul Biya ɗin, mulkinsa na farko farko farko, shekarun farko farko, ai ba yawan aikata ɓanna irin wannan lokacin. Kuma alƙalai a wannan lokacin suna yin gaskiya da adalci a wa'ancan shekarun ne. Mulkin Paul Biya shekara 43 yau, ina tabbatar muku shekara 20 baya ai daban ne da yanzu. Kuma hukuncin da ake da shari'an da ake, ƙarya da zalunci da cin zarafin da waye-waye ɗin bai yawa ba a hali a kan yanzu. Na farko. Abu na biyu, wa'ansu wanda suke aikata irin wannan abun ɗin, mafi akasarin za ga cewar sun shiga harkan tsafi, sun shiga harkan abun da ake kira da secte ko da Faransa, wanda ake kira da tsafi da sihiri da sauransu, wanda ainihin wato bokaye da aljanu suke umurtansu, sai sun je sun yi amfani da yara ƙanana ko da mahaukata ko da tsofaffi masu shekara 80, 90, 100 kaza ko da kaza ko da kaza haka, ko da iyayensu ko da ƙannensu ko da yayyunsu, sai an ba su wannan umarni su je su aikata saboda su samu arziki. Yanzu a da babu. A da ainihin wato shekaru kusan a ce 30 da suka wuce baya, ai babu wannan abubuwan ɗin. Yanzu ne ya kasance cewar kowa ina so ya arziki, kowa ina so ya kaza kaza. Da yawa sun shiga, yara ƙanana ma sun shiga ainihin wato irin wannan abubuwan ne. To kuma a da ɗin, ba mu ce a da ba a laifi ba, amma kuma alƙalan da sun fi alƙalan yanzu gaskiya, alƙalan da sun fi alƙalan yanzu adalci, shugabannin da sun fi shugabannin yanzu tsoron Allah, shugabanninmu na da sun fi shugabanninmu na yanzu wato kula da al'umma da talakawansu. Ai shugabanninmu na daɗin ai su ne har yanzu. Misali, shugaban Paul Biya yanzu shekara 43 ne yake mulki. To shekarun da ya mulki, shekarunsa na 20 da suka, 23 da suka wuce, wannan shekarun kaman a ce guda biyu ne. Wannan shekarun daban da shekarun 20 yanzu, da shekarun 10 yanzu, da wannan lokaci yanzu da muke ciki. Saboda menene? Wa'anda da alƙalan da da aka yi mulki tare da su da sauransu, da ake tafiya tare da su, ana gaskiya da adalci. Amma yanzu ba maganan gaskiya da adalci, yanzu ba maganan hukunci, yanzu ba maganan ɗaukan hukunta masu laifi.
Harka ake yanzu.
Ya yanzu business je. Shi yasa kullum nike gaya maka, Abdulaziz, a shirin mu duniya nike gaya maka irin wannan abun kamfani ne, kamfani ne mai zaman kansa, kowa zai zuba jari ne ya samu kuɗi. To mulkin da da Paul Biya ya yi shekara 23 da baya da ya wuce da mulkin yanzu ba ɗaya bane. Duka shi ɗin ne, ba a samu canji ba. Amma zamanin da ya zo ya canza, da kuma makarabansa da alƙalan da kuma sababbin alƙalan da ake samu da kuma kaza kaza kaza, duk yanzu an samu canji. Mulkin Paul Biya yanzu a ce kullum a ce dambu ne mai hawa uku, dambu ne mai hawa uku. Karni uku nan da ya yi ko karni huɗu nan da ya yi, duka duk wani karni, duk bayan shekara 10 kalan mulkinsa daban ne. To kin ga ba yanda za a haɗa da da yanzu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma lalacin da iskancin ma da rashin imanin da al'umman kamar ko yawan ma mutanen society, yawan al'umman zamanin Ahidjo da farko farkon mulkin Paul Biya da yanzu ba ɗaya ba ne. Saboda menene? A yanzu al'umma sun yi yawa, wai harkar social media da sauransu ya yawaita a da, wanda kuma a da babu shi. Ana ganin wayewar yanzu ta fi ta da, a da kuma ya kasance cewar a da kuma babu shi. To kin ga
Kuma ga fina-finai batsa da mafi
ga tashoshi da sauransu da sauransu. Kin ga a da da yanzu ba zai taɓa zama ɗaya ba. Wani zai ga abu kawai a Indian film ko a wani film, sai ya ce shi ma zai je yayi, zai je yayi. Akwai wanda aka ce ya ɗaura igiya daga saman bene, wai ya ga a Indian film wani actor ya ɗaura igiya ya yi kaza, ya faɗo ƙasa kaza kaza. Aka je da ya ɗaura daga saman bene, wai zai yi yanda ya ga actor na yayi. Daga ƙarshe igiyan ya tsinke, ya faɗo, ya fasa kai akan siminti. To irin wannan ina zai rayu? Ba ya kashe kanshi ba.
Wa'ansu a Indian film kawai za su ga abu su ce su ma za su yi. Wa'ansu a Hausa film kawai za su gani za su ce su ma za su yi. Wa'ansu a American film kawai za su ga abu su ce su ma za su yi. Ba san kuma ta yaya ake tournage film ɗin nan, ta yaya ake, ta yaya ake, kawai su ce masu ma za su yi. A da da yanzu ba ɗaya ba ne, lalacewan da da yanzu ba ɗaya ba ne. To yanzu Hausa suna cewa idan kiɗa ya canza dole rawa ya canza. Shugabannin mu suna da tunanin ya kamata a salon da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Ya kamata
idan dama da na yanzu ba ɗaya,
gangunan ma daban-daban ne. Za ka ga idan da ainihin babu masu laifi ko kuma da akwai alƙalai masu imani da tausayi da sauransu, to yadda ya kamata a ce yanzu din a dinga nuna ƙarfi da ƙarfin mulki da ƙarfin iko. Kwana-kwanan nan ba daɗewa mai martaba Sarkin Sunusi, Sarkin Kano Sunusi Lamido na biyu, wanda ya yi wata magana a Government House a gaban mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya maganan cewar ya kamata gwamna ya tashi tsaye ya nuna gwamnati gwamnati ce. Ya ce raini da wa'ansu suke kawowa a jihar Kano, ya kamata gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tashi ya nuna musu cewar akwai gwamnati. Ba yanda za a ce mutane suna yin abin da suka ga dama a bar su kuma su tashi lafiya, su kwana lafiya. Ya ce ya kamata gwamna ya farka kuma ya tashi tsaye. Ya kamata duk wanda ya nuna rashin kunya ko rashin mutunci ko kuma ya laifi, ya kamata a ce a hukunta shi, a ɗauki mataki a kansa. Wannan kawai shine gaskiyar magana. Amma ba zai yi a bar mutane kowa yana yin abin da ya ga dama kara zuwa ba, don yana da wane, don yana da wane, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin gani, akwai wani babban general a ƙasar nan wanda yake babban soja ne a ƙasar nan, muna alfahari da shi a cikin mutanen da suke da gaskiya ko kuma suke da tsoron Allah ko kuma suke da taimako ko kuma suke da wannan, da bakinsa yake gaya mana cewar shi fa ba zai kakkaga kana da alaƙa da shi ka shiga problem in baka da gaskiya wai ka neme shi middin duk ala ya ce ko dan shi ne in ba yi da gaskiya sai dai ya ce fursuna, shi ba zai taimaka masa ba, ballantana kai da kake da alaƙa da shi. Yana ɗaya daga cikin mutanen da muke ganin cewa suna da rikon addini kuma suna da gaskiya da adalci. Babban general ne, babban soja ne a ƙasar nan. To kin ga irin wannan, in aka ce ana samun irin su to kuma suna yawan ɗaukan mataki akan irin wasu abubuwa, wannan shine kawai gaskiyar magana.
Madalla, yana daga cikin manyan mutane a gaskiya wanda ake jinjina musu, wanda da ka san idan aka ɗora maka galon nan ana ɗaukan giya ne a zuba, amma kuma sanda ya magana ya ce ya kamata a ce musulmai idan an zo za a zuba wannan a dinga zuba musu
Sau da dama na ga ya zuba ma wa'ansu ƙananan sojoji ruwa. Sau da dama na ga idan aka kira shi a wajen irin wannan, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke ƙirƙiro ƙungiyoyi na musulmai wanda ake taimaka ma musulmai da maganan jami'a musulunci da maganan kaza kaza a ƙasar nan. Kun ga a matsayinsa na soja kuma yana yin irin wannan abubuwan, kun ga dole ne ya kasance cewar a yaba mashi, wanda yake kuma baya da girman kai. Duk lokacin in dai kana da alaka da shi, duk lokacin da ka nemi ganinsa, middin yana nan a gari inda ka je din, musamman ko a gidan shi ko a ofishi, baka da matsala, ganin shi zaka yi kuma ya saurare ka, domin mun san yana sauraron mutane, domin mu ma yana sauraron mu.
Kuma akwai lokacin da ya yi batun maganar cewa mafi yawanci ana maganar cewa sojoji suna da wahala yayin da suka je a wato horar da su, ana sa matsala wajen wato yin sallah, wanda ya ce shi a gaskiya duk abin da ake kuma yana jawa matasa kunne a halin yanzu waɗanda za su je wannan wato horo na batun maganar zancen aikin soja su tsaya kai da fata saboda wato su tabbatar da addinin su. To Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan maganar da muke yi dai wato ya shigo ciki ne saboda wato yana daga cikin wato sojoji adilai wanda ake ganin cewa yana taka rawar gani a ciki, duk da cewa ya barista bai kira sunan shi a wannan zaure mai
Duk wanda ya san manyan sojojin mu a ƙasar nan, ai yanzu ke da kin sani, ai ban kira sunan shi ba, amma ke kin gane wa nike faɗa. Wanda har kin bada wasu misalai a cikin wasu abubuwa.
Akwai lokacin da ya kawo ziyara nan Hausa Bakwai wanda kuma ya yi maganganu kamar haka, wanda gaskiya wato yana daga cikin abin da yake burge musulmai, da a ce wato dan musulmi wanda ya kasance a cikin wasu yanayi zai iya ya kawo kuma ya tabbatar da musulunci a inda lokacin da musulunci yake samun cikas. Godiya ta musamman ga shi wannan babban sojan, kuma muna jinjina mishi. A batun maganar zancen wato cin zarafin da muka yi a halin yanzu, wanda a wato a hasashen da aka yi a Kashe wato mata 50 a Kamaru a shekara 2023, 67 kuma a shekara 2024 da kuma 77 a shekara 2025. Wannan ci gaba ike, ba wai sauka ike ba. Kuma alƙaluman da aka samu tun farkon shekara sun tabbatar da wannan wato munanan ci gaba da ake samu a nan ƙasar Kamaru wato a shekara 2026. To ba mu san zuwa ƙarshen sa ba. Ya kamata wato ainihi a dadirce wajen kawo wato ƙarshen wannan cin zarafi da ake yi wa yara da mata da kuma kisan gillan da ake yi musu. Allah da ya tabbatar da alkhairi. Yanzu za mu je wato lokacin sirrin gida idan Injiniya Adamu ya shirya. Masu kallo da sauraro, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan zaure mai tarin albarka. Lokaci ne na sirrin gida. Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku na turo mana da sirrukanku. Inda kuna da su, za ku ya ku turo ta wannan lambar ɗin a rubuce, rubutu mai kyau, ko kuma ku saka sautuka ta yadda za a yi a saurare ku da kyau. Sa'annan kuma ga lokacin sirrin gida a halin yanzu wanda za mu kawo, inda wato wata baiwar Allah ce ta buƙaci a baje kolinta a wannan. Ta ce, "Assalamu alaikum Hausa Bakwai, ni amarya ce, satinmu 2 da aure, kuma tun da muka yi auren kullum mijina sai ya yi man fitsarin kwance. Na rasa yadda zan yi, ko a gidanmu na kasa faɗa. Don Allah Hausa Bakwai, ku bani shawara yadda zan yi." To wannan kenan, amarya satinta 3 amma kuma ta cimma mai gida mai fitsarin kwance. To ya kamata a ce a bata shawarwari saboda tana da buƙatar shawara. Kuma kar mu manta cewa akwai waɗanda suke sauraron mu kuma likitoci ne, ko ta hanyar addinin Musulunci ko ta hanya na ƙwarai na abun nan na likitanci, ta yadda za a iya a taimaka mata. Abdulaziz Garba, ka ji dai sirrin gidan.
Na ji sirrin gida, babbar anti, ikon Allah, ikon gaske. To al'amari ne da yana iya faruwa kuma a rashin sani ne. Ta zo kawai ta tarar, kin zo kin tarar dududu mako 3 wanda ya kai ga kin tarar da abin da baki taba tsammani ba. To sai ki gode wa Allah ma tun da naki ma da dan sauƙi, tun da dai Fitsarin kwance ne kawai.
Fitsarin kwance ne kawai.
Akwai wasu suna fuskantar fiye da haka, wanda a cikin makonni ma 2 ko mako guda ma da aure za ga cewa suna fuskantar kalubalen da ya fi fitsarin kwance. To abu ne da mun san akwai wato wani lokacin ana iya magancewa.
Wato kai kana ganin fitsarin kwance abu ne mai sauƙi.
Wato Abin da nake nufi wato da abu ne mai sauƙi, ko waɗanda suna fuskantar fiye da wannan babaranci watakila. To kin ga da alal misali bai da ƙarfin maza ne, to kin ga wannan kan ai za a iya ce akwai matsalar gaske gaske. To amma tun da fitsarin kwance ne, akwai hanyoyin da za a iya abi domin ganin cewa magance. Ba mamaki watakila cikin makonni 3 kin riga da kin gano ko kun yi ƙoƙari na ganin cewa kun samu magani wanda za ki magance wannan kalubalen da yake fuskanta. Watakila shi kafin ma yi auren ya ta ƙoƙari, abu ne da yana iya faruwa, kuma suna nan da yawa waɗannan ire-iren waɗannan mazajen, ba ma ɓangaren maza ba, har da matayen suna nan Waɗanda ma su ne ma ɓangaren su ma ya fi yawa, ya fi tasiri sosai.
Har da mata ma.
So da dama za a yi aure, za a tara cewa ita wannan wato amaryar din tana fitsarin kwanci kuma ba tare da wato shi mijin ya sani ba. To wani lokacin namiji idan mai haƙuri ne yakan yi haƙuri, to yakan zauna kuma da ita kuma a nemi magani. To amma ita wannan baiwar Allah, abin da ni zan ya gaya miki, abu ne da wato kaddara ce ta zo a hakan. Kuma idan da akwai soyayya tsakanin ku, kina son mijinki kuma yana kula da ke, yana baki duk abin da ya kamata a ce ya baki 100%, idan wannan ɓangare ne kawai, akwai hanyoyin da za a iya biya magance. Akwai ɓangare na wato magunguna wanda za a iya nema wanda zai iya ya kawo mishi ƙarshen wannan al'amari. Idan shi ya yi ƙoƙari, watakila kafin aure Ko a cikin auren kun ta ƙoƙari, to za kamata yi idan da so samu ku ci gaba da ƙoƙari. Idan ba ɓangaren magunguna ba, ko wani lokacin kuma mun san cewa aljanu su ma suna nasu tasiri. Idan wannan ɓangare ne, so da dama ana gani suna wato shiga jikin mutum, kuma suna wato su ma nasu aika aikan suna tasiri 100%, musamman ɓangaren wato zamantakewa ta aure. Zai yiwu akwai wani aljani ko in ce wata aljana wacce ta aure shi, wanda wato ainihin so da dama zai kai ga wato ta hana shi sukuni ko walwala ko jin daɗi a zamantakewa ta aure. Duk abu ne da yana iya faruwa. Amma da so samu, tun da dai akwai yarda da amana tsakanin ku, cikin sauƙi za ku ya ku zauna ku zanta da shi. Abu ne da ba ɓoye-ɓoye ba ne, abu ne da za ku zauna za ki hira da shi, ku zanta da shi, kuma ba lallai ne ma sai 'yan uwa sun sani ba, ko kuma wato iyaye ko waɗanda suka zauna suka daura wannan aure, mukarrabai, abubuwa makamantansu. Dole ne za ku zauna, idan da so samu ki zauna ki zanta da shi, ki gaya mishi shi abin na damun ki. Idan ma kin taba gaya mishi dai, ki jaddada, ki ƙara kuma fahimtar da shi cewa abin watakila yana damun ki, kuma ba za ki iya ki ci gaba da zama haka ba. Idan shi mai hankali ne, mai tunani ne, cikin sauƙi za ku iya ku wato samar da mafita, ku tafi ku nemi magani. Akwai masu magungunan gargajiya ko ta ina suna nan, a talabijin ne, a ko ina ne ana wato tallace-tallace, duk suna wato bayyana cewa suna da waɗannan magunguna. Cikin sauƙi, watakila garin da kuke ma ban sani ba a wace jiha ne ko a wace ƙasa ne, duk dai ba za a rasa ire-iren waɗannan waɗanda suke da waɗannan magungunan ba, waɗanda suke da magani ma na wato ainihin kore iskokan, duk abubuwa makamantansu. Abu ne da za ku je za a jaraba, za a duba, za a ga shin takamaiman me yake damun shi, ko ku je ne ku yi bayani. Idan kuka yi bayani cikin sauƙi, idan akwai rabo to Allah zai ba ku nasara, kuma za a iya samo wato mafita akan wannan al'amari. Idan ɓangaren ma iskokai ne, akwai shahararru waɗanda sun ƙware ta wannan ɓangare, waɗanda za su ba ku shawarwari na gari wanda za ku ya ku je ku nema idan ma su ba su da magani. Idan kuma suna da magungunan waɗanda za su taimaka muku, abu ne da za a iya magance cikin sauƙi, cikin wato kuma kwanciyar hankali. Iya shawara ta kenan, ki zauna ki zanta da shi. Idan shi yana da wayo, yana da hankali, to insha Allah za ku ya ku samar da mafita, kuma za ku je inda ya kamata a ce kun tafi na ganin cewa an duba an gani. Idan ma iskokai ne, duk za a iya magance, babu abin da ya fi ƙarfin Allah, babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Iya shawara da zan iya baki kenan insha Allah. Kuma muna muku fata alheri, muna fatan idan kin hakan za a yi nasara, za a samu sakamakon da ya fi kamata a ce kun samu na ganin cewa an magance wannan matsala. Shawara ta kenan.
Yayi barista.
To, a gaskiya amarya abun tausayi ne, duba ganin cewar a kawo sabon gado, sabon katifa, a ce ana mai fitsari. Na farko dai mafi akasari akwai wa'anda abun yake zuwa masu hakan nan sa'i-sa'i. Waɗansu za ga a shekara sau biyu ko sau uku, wasu hakan nan sa'i-sa'i ne. Wa'ansu suna da matsala a maransu, wasu kuma sanyi ma yana haddasa wannan, wasu kuma iska ne wanda ainihin wato yake damunsu, wa'ansu kuma wanda ake kira auren aljana, wa'ansu musamman wanda suka auri wanda aljana ta aure su, yana kasance masu haka. Mata ma, akwai mata ma su ma da yake samun su haka. Za a ga mace, babbar mace, ko kuma ta yi aure kaza kaza, amma tana fitsarin kwance da sauransu. To wannan abu rashin lafiya ne, ba banza ba ne. Ya kamata ku yi ƙoƙari ku nemi magani. Abdulaziz ya gaya muku duka. Magani shine ainihi. Kuma ke ki zauna da mijinki, kina son shi, wannan ba wani abun problem ba ne. Ko ke ba za ki tsira da wannan ba, domin irin wannan ba abun da za ki yi wani problem ba ne ko ki gaya ma iyayenki da sauransu da sauransu ba. Wannan ya kamata ki yi magana da shi, ku yi magana da shi, musamman shi ma in mutum ne mai fahimta. Bayan kun fahimci juna, to ku nemi magani. Akwai mafi akasari Medical Islamic Center nan, wanda ainihin wato magungunan gargajiya ne wanda ke a zamanance, wanda ke duk a ina kuke, ko a nan Kamaru ko a Najeriya kuke din, akwai wa'anda suke amintattu, ƙwararru, wanda suke mai sun ƙware akan irin wannan abubuwan ɗin. Ku je ku yi masu bayani. Idan kuka yi masu bayani, za a haɗa mashi magunguna da sauransu da sauransu wanda zai yi amfani da su, in ma iskan ne, in ma menene ma, in Allah ya yarda zai warke. Wannan ba wani problem ba ne da sauransu. Mafi akasari irin wannan abubuwan kusan zan iya cewa Ba wanda ya fi ƙarfin haka, ba wanda kuma ya fi ƙarfin ya tsira da wannan. Domin wani za ga ko yana yaro, lokacin da yana yaro ma bai yi wannan fitsarin kwance ba, wani za ga yadda ya zama babban matsalan ta zo ta same shi kuma ya kasance haka. Wannan matsala ne da ba wanda zai iya tserata da wannan, domin kaddara idan ta faɗa ma mutum ko rashin lafiya, domin rashin lafiya ne za ga akwai macen da
Akwai wanda mara ne yake sakewa.
Eh, shine na ce maku wani wasu matsala suke a maransu, to ya kamata a ce a je a duba. Wasu kuma shine na ce maku a matsalolin suna nan da yawa, har sanyi ma yana haddasa wannan. Sanyi ba sosai yana haddasa wannan ƙwarai da gaske, kuma yana haddasa matsala a mafitsara wanda ke ba zai iya riƙe fitsari ba. Kuma dole ne idan san a cikin shawarwarin da za a bashi, za a ce mashi middin an bashi magunguna na treatment, to za a ce daga zaran ƙarfe 5 yayi misali ba zai ƙara shan ruwa ba, kada ya sha ruwa, kada ya sha wani kamar su kunu ko madara ko wani abu dai mai kama da ruwa dai ba zai sha ba. Kun gane ba? Kai ko kankanan nan ma za a ce kar ya sha saboda tana da ruwa, middin aka bashi su treatment da sauransu. Yana da kyau ya kasance kamin kuma ku nemi magani, ku je ku nemi masu magani ko ku shirya ku nemi kuɗi da sauransu. Ya kamata a ce ya nemi, ya sunan shi, ganyen gwaiba, madala, ganyen gwaiba. Amma ganyen gwaiba ne ya kasance cewa lallagowan shi ba wai tsohon ganyen da ya daɗe ba, wato sabon ganyen lallagowan shi shine idan ka tauna shi zaka ji na da wani garɗi garɗi hakan nan. Ganyen gwaiban nan a samu da sassaƙen, ya sunan shi, bishiyan mangoro, sassaƙensa bishiyan mangoro, ya kasance cewar ya samu da jakkanwa, ya samu ya tafasa shi sosai. In ya samu misali ko da tsamiya ma yana da kyau, in kuma bai samu tsamiya ba, ko da ya yake da suna
Lemun tsami.
Ba lemun tsami ba, citta mai yatsun nan, citta dinja ko da kuma kanumfari. Yawwa, musamman shi ma kanumfari yana da ƙarfi sosai, yana taimaka wajen gyara mara da sauransu da sauransu. Wannan idan ya samu, insha Allah, idan ya tafasa, ya samu zuman shi mai kyau, farar saƙa, ya rinka sakawa yana sha ko da lokaci, musamman safe da yamma, to zai taimaka mashi wajen wannan ɗin maransa da yawa da sauransu da sauransu. To kuma kaman yawan shan ruwa da la'asar ko da daddare, da zaran a ce dai ƙarfe 5 yayi, ya kamata ya tsaye da shan ruwa, ya tsaye da shan ruwa kuma sai gobe, domin middin idan bai fitsarin bai kama shi ba, bai kulle shi ba, ba zai yi shi ba. Wani za ga sai in ya zo kwanciya zai kwankwaɗi ruwa sosai, to ko kuma ya kusa kwanciya zai zo ya kwankwaɗi ruwa, to dole fitsari ya tada shi da daddare. To yanzu maransa ta zama ya allakan maransa ta zama feril, ba za ta iya riƙe nauyin fitsarin ba. Shi yasa idan yana bacci yanzu, idan fitsarin ya yi over ya matse shi a mara, kawai shikenan fita zai, sai ya mafarki kamar yana fitsari da sauransu.
Sai gani ma ya shiga ban ɗaki.
Sai ya fita kawai. Haka ne, haka ne, wannan sai ya fita kawai. Eh, shi na wannan mafarkin ya shiga ban ɗaki da sauransu, wannan anti iska ne, wannan iska ne.
Har ka durƙusa.
Wannan iska ne yake damunsa. Wannan kuma idan yana so ya nemi, ya sunan shi, ya nemi ganyen, ku bani su, na manta sunan shi, ya ɓace mani. Da ko gobe na tuna sunan shi zan iya gaya mashi. Shi wannan idan ya samu, ko ya sunan shi, goruban nan, garin goruban nan, ya samu ya rinka yin hayaki, ya rinka yin hayaki da 'ya'yan habbatu sauda baƙaƙen nan ƙananan nan, shi ma ya rinka yin hayaki. To in Allah yadda, idan yana da iska jikinsa ma, ƙarfin iskan ɗin zai ragu. Kuma shafa man habbatu sauda a hannu da goshi da kafa mutum ya zo kwanciya yana da matuƙar mahimmanci sosai wajen magance irin wannan matsalolin ɗin, insha Allah. Akwai dai abubuwa da dama wanda ba za mu iya baka duka yadda za ka yi ka warke ba. Ka je ka nemi magani a asibiti, a wajen wannan magunguna, masu magunguna, insha Allah za ka samu sauƙi. Wannan ma baka shawarwari ne kaɗan ne yadda za ku ɗan yi kalmin abu kaɗan kamin a ce kun je kun samu treatment, domin mafi akasari ba mutane muna da matsaloli, amma Da mun soma samu, da mun samu magani, in mun soma amfani da shi kaɗan, mun soma warkewa, sai mu watsar, sai mu watsar, mu daina amfani da shi. Kuma idan ana magana treatment nan, ya kasance cewar a yi treatment har mutum ya warke gaba ɗaya, shine treatment. Amma ba mutum ya samu sauƙi ba ya tsaida magani, to an jima wannan matsalan ɗin ta iya dawowa. Insha Allah muna fatan cewar Allah zai ba shi lafiya. Kuma abu ne wannan rashin lafiya ne mai sauƙi sosai ma, ba wai wani ba wata babban matsala ba ce ba. Ku nemi magani, ku nemi magani, za ku nemi magani. Yanzu in zai in kuma kun ga, in kun ga abu ya gagara sosai, ki ringa shimfiɗa mashi leda, ki ringa shimfiɗa mashi leda a ƙasan, ba abun dariya ba, anti.
Akwai wacce na sani, ita mace
Kun gane, wato ledan ɗin da za a shimfiɗa a kan gadon ɗin.
To ai Zai yi motsi da yawa.
daidai inda zai kwanta. Ku yi haƙuri mana, ku bari in gaya masu mana.
Eh, bari a saka.
Ku bari in gaya masu mana. Ina irin farar ledan nan, kaman tamfal, ba leda ba, farar leda nake son ce maku ba, kaman tamfal ɗin nan, kaman tamfal ɗin nan, kaman bash ɗin nan, kaman bash ɗin nan, ai bash ɗin nan kaman bargo ne ai. Kun gane ba? Yanzu bash ɗin nan idan aka samu ko 'yan metir ɗinsa hakan nan, kun gane, yanzu sai a shimfiɗa. Yanzu in aka shimfiɗa shi, yanzu sai a kawo wani ladaran ɗin, wani zanin gadon, sai a shimfiɗa a sama.
Allah sarki.
Kin gane ba? Sai a shimfiɗa, sai ta shimfiɗa a sama.
Don kar ta dinga fita da matela.
Sai ta shimfiɗa a sama. Kin gane ba? Yanzu idan ta shimfiɗa a sama, shikenan zai iya kwanciyansa. Kin gane ba?
To ni da wannan baccin ba gara an saka mai kush ba?
To.
Ko kuma a'a, ku tsaya, ba kush ba zai yi ba. A'a, kush ba zai yi ba. Kun san wani abu?
Zai iya fitar da
Kush ba zai yi ba. Kun san a'a, kush ba zai yi ba.
Akwai kush da baya Manya.
Ku ji mana, kush ba zai yi ba. Abun da zai samu abu ɗaya ne, a samu farin leda dogo.
Zai jika gado.
Ku ji mana, a samu a samu farin leda, a samu farin, a da na dariya mana.
Tsarin babba
A samu farin leda baki, a farin leda nan dogon nan, kun gane? In aka samu farin leda, in aka samu farin leda, sai a saka ciki, sai a ɗaure da igiya, ai da ko da zare ko da danko hakan nan.
Wani yana da yawan
In ya saka
Me za a ɗaure?
A gurin fitsarin ba, in ya saka leda sai a ɗaure, sai ya ɗaure, kin gane? Yanzu idan ya ɗaure, idan fitsarin ya soma, idan ya kama, ba zai zubu a gado ba, tashi zai yi, ba zai zubu ba. Wannan duk dabara ce yake badawa kamin a ce an nemi magani.
To wani irin leda zai ɗaura?
Ledoji, farin leda kawai za a saka, kawai ya ɗaure kawai, shikenan. Idan fitsarin, domin ni na taɓa jin wanda ya haka, idan fitsarin ya kama, tashi zai yi.
Ji sarai, na ji sarai.
Ba za ku gane ba ne. Ana ba da domin idan ya soma jin fitsarin Idan ya soma jin fitsarin ɗin, idan misali idan ya soma fitsarin ɗin, ledan, kamin a ce ledan ya cika, wallahi zai tashi.
Ta jarraba mana, shawara ce. Wataƙila.
Kun gane ba? Kamin a ce ledan ya cika zai tashi, kuma zai ji zafi.
A ina za a samu wannan leda ɗin?
Ga ledoji nan da muke amfani da su, anti, fararen ledoji, eske wani abu ne, tashi zai idan ya soma zai tashi.
Bari sake tambayanka, bayan an shimfiɗa wannan bacin ɗin da kake faɗa.
Na ba da angle ne, na ba da shawara guda biyu ne.
Tambaya, ni har yanzu fa ban saurare ka ba fa.
To Shikenan.
Shi sa ni nake so na yi tambaya.
Kawai dai anti ya je nemi magani kawai, shikenan.
Yanzu misali, yanzu misali, ka ce a shimfiɗa baci nan, ko ba haka ba?
Tapol.
Eh, mun san cewa wa yara duk ana shimfiɗawa, a kawo yanki a saka, ko kuma a kawo wani dira a rufa domin mutum ya kwanta a kai, ko ba haka ba? To na ga cewa a hakan zai iya mai fitsari har ya wuce kima. Na ba da cewa zai iya ya saka pampers nan domin akwai na manya.
Akwai.
To yanzu kai kuma sai ka ce wai a'a, za a ɗauki farin leda zai ɗaure. Ni wannan ne na gagara ganewa, yaya zai iya ɗaure da zai kwanta ya yi fitsari, wannan fitsarin bai zuba ba?
Na kuma lokacin ma, lokacin su.
Sai dai ya samu akwai fros na roba wanda mata suke kama gashi su rufe kenan.
Wannan.
Wannan naka nan yana da wahala sosai. Za mu je mu saurara injiniya da mace akwai sauti.
Ala Za ta wahala.
Za ta wahala akan Gwara pampers nan kafin dai abin nan bashe idan bayan
Ina lokacin sunna.
Ta ringa tashin shi mana, ya ringa tashi da daddare na fitsari mana.
Ta san yana jin bisan ko baya ji ne? Ai nan ne matsala.
Ko kamar da uwa take da ya'ya ba.
Muna gaishe ku gabaki ɗaya.
Muna ansawa.
To, a gaskiya game da ziyara da ne da shugaban Chadi ya kai, to muna ganin Kila ta bayan fage Président ɗin Nijar muna gani gari ya waye masa kila, to kila yana neman a san yadda za a yi.
zai kai ne ba.
Ya ga cewa kila Rasha shirye ne. To kila yana neman ya tuntubi, domin shi na Chadi har yanzu yana tare da Faransa, yana tare da Faransa. To muna gani kamar gudunmawa yake nema. Da yake abu ya lalace, ƙasar Nijar tsaro ya lalace fiye da da. Gara ma zamanin shugaba zaɓaɓɓe Bazoum muke gani. To muna gani, amma ni ban ce zai wannan tafiyan ba. Domin yawanci bai cika fita ba, tun da har ban ce ya fita ba, yana
Ya tafi Turkiya ba.
Yana shakka. Ban ce zai je ba gaskiya fi sabilillahi, kila zai tura wani. Kiran daman da muke masa kenan, a samu ko ta bayan fage a tuba, a tuba da jiji da kai da sauransu, a samu dai a tallafa musu. Don ke yawanci su duka biyun ma ƙasashe ne wanda a gaskiya ba su isa ƙasa 100% ba, domin a kullum yana lalatawa. Duk ƙasar da ba ta da teku ba ta isa cikakkiyar ƙasa 100% ba. To Allah sa dai ya gane kenan. To game kuma da ƙasar Kamaru da muka ga aka turo cewa ana zuba yara, yawanci yawanci masu kawo ƙorafi ba su da abubuwa wanda yake nuna, domin shi shari'a irin wannan yana da tsari. Ana so mu kawo mutum ya kawo hujjoji, ba magana ta anguwa ko kuma a haɗa fotuna ta ƙarya ana turowa a social media da a'a, ba shi ba ne. Akwai abubuwa da ake tattarawa wanda ake dubawa a tabbatar tukuna yanke hukunci. Da kuma yawanci in ma gaskiya ne suna shiryawa su ne su anguwa da iyayen wanda suka yi fyaɗe ko suka kashe yaro, ana shirya da su a ba da yake akwai talauci da yawa, an ba su abu shi ke na sha shi. Kuma minista da mai kula da harkokin sha'anin yara da mata da waye, ba ita take shari'a ba, wannan gara mu san da wannan, ba ita take shari'a ba. Kuma yawanci lauyoyi, lauya sana'arsa ne ya kare, ko da ɓarawo ne ya kare shi a yi akan ya zama bai da laifi. To duk da akwai wannan, gwamnati ba duk ƙasa mai tsari shari'a a ƙasar to domin shi yawancin shari'a da muke a duk Afirka, musamman sashen ƙasar Faransa, irin na Turawa muke yi. Ko ka ga mutum da ya yi kaza, in ba mutum ya kawo hujjoji masu ƙarfi ba, ba da to shi sa yawanci shi ku ga an sake mutum. Wannan ne wanda suka kai ƙaran ba su da hujjoji. Shi ne kuma yawanci abin da yake kawo wannan, wato a tsohon abu ne tun ƙasar Afirka gabaki da dukkan ƙabilun Afirka, Islama bai zo ba da Krista, a lokacin duk al'adu muke yin ta da ana aiki da su iskoki, su aljanu, su waye waye. To yawanci irin wannan ne kafin musamman Larabawa su kawo Islama ƙasashen Afirka irin ƙasar Hausa, domin su suka kawo Islama ƙasar Hausa. Yau shekaru sun fi wajen ɗaruruka, masu zuwa neman sayan gishiri da kanwa. Larabawa da suna yawo da raƙuma suna neman gishiri da kanwa, da haka suka kawo Islama ƙasar Hausa a wancan lokacin, yau shekaru ɗaruruka dubunnai. To a da yawanci duk ana yi, duk ƙasashe irin su ƙasar Mali, su Gini, su ina ina, duk ana aiki da aljanu da sauran. To shi sa aka dinga kashe yara. Wato akwai yawanci ga arna wanda ba 'yan Krista ba ne da sauransu, har yanzu wanda suke da ɗabi'u ta gargajiya, har yanzu ana irin wannan. To yawanci wannan ne yake kawo wannan abu yake da ba a Kamaru kaɗai ba, a duk Afirka, domin a Lagos a ƙasar Najeriya a kowace safiya ana kashe yara fiye da 50 a kullum, da yake Yarbawa yawanci su har yanzu ba su bar tsafe-tsafe ba. To shi sa Babu yadda gwamnati zai yi shi. Gwamnati za ka abin nan turawa ake yi wajen masu shari'a. Kuma duk ƙasar duniya har Amurka, gwamnati ne take naɗa masu shari'a. Kwanan nan ma shugaban Amurka, akwai wanda tsohon shugaban Amurka ya naɗa, yanzu da ya zo ya cire shi ya saka nashi. Ka'ida ne ta ba da wannan, wannan ma ya san da wannan. To yawanci matsalar ga lauyoyi ne, mu yaran sana'a ne a wajen su. Ba za mu mai da shi ya samu gaskiya, a yi ƙoƙari ya samu gaskiya. To wannan ne a taƙaice mene ne sa wannan za mu iya faɗa. Allah ya fasi ya kare duk ƙasashen mu na Afirka, domin wannan abun duk ƙasashen Afirka ne ake duk abubuwan da aka tattauna nan ba shafin Kamaru ba ne. To mun gaishe ku, mun gaishe ku. Kuma mun ga lamba ɗaya ne ya riga ya tafi, yanzu lamba ɗaya ne ya saura na Hausa bakwai nan. Lamba ɗaya ne ya saura, ɗayan ya tafi.
Jiya ya tafi.
Ina ganin kamar jiya ma ya tafi.
Haka ne.
To madalla, nan zan tsaya. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Salu da Zakari Salu da technicien Adamu Salu ko Hassan gabaki ɗaya. Na Hassan Aluba, a huta lafiya.
Godiya muke babban yaya, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa da ka ba da. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Akwai wanda suka turo mana da saƙonni. Beni Isuf ya ce Allah ya ƙara lafiya. Hamadu Hamza Siddi Abdulkadir ya ce merci. Yunusa Aluta Murtala ya ce Allah ya kyauta. To muna gaida su baki ɗaya kuma muna wato jinjina musu da irin gudunmawa da suke badawa. Abdulaziz Garba, the last of the talk. Ƙara abin nan na sirrin gida.
Kamar yadda muka bata shawara, insha Allah barista ma ya ƙara kuma jaddada miki kamar yadda muka bayyana, insha Allah abu ne da za ya magance cikin sauƙi, tun da dai ba halitta ba ce ga duka alamu. In muka duba kamar yadda ta bayyana, sirrin gida ba haka aka halicce shi da wannan lalura ba, kuma cikin sauƙi insha Allah idan Allah ya ba ku sa'a, kamar yadda wato muka ba da shawarwari, kuka nemi magani, kamar yadda ainihin Hausawa kuma suke faɗi cewa babu cutan da ake saukarwa ba tare da ainihin Allah ya riga da ya bayyana maganin ba. In Allah ya yarda kuka yi ƙoƙari, za ku samu wato mafita akan abin da kuke wato fama da shi a zamantakewa ta wuri. Shawara ta kenan.
Yayi barista.
To shine dai, ina fatan Allah ya bashi lafiya, kuma ku nemi magani. Shine kawai mafita da dabaru da sauransu yanda za ku samu cewar ya warke. Akwai magunguna, akwai likitoci masu gaskiya wanda magungunan su kuma suna da kyau. Ku je ku nema ku gwada, kuma ku yi respecting treatment ɗinku wanda yake insha Allah za ku samu sauƙi, za ku samu sauƙi kuma zai warke.
Da ledan da yayi barista ya yi magana. To a madadin abokan aiki na da muka gabatar da wannan shiri, Abdulaziz Garba, yayi barista, injiniya Adamu wanda ya watsa ma duniya kuka gamu, sai kuma babban mai gida wanda yake ba da damar muke gabatar da wannan shiri, sai mai kula da 'yan jaridu, ni Maimunatu Sadu da na gabatar nake ce sai gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikis salam.